A yanzu kai tsaye kenan inda aka yanke hukunci, inda kuma al'umma suke murna musamman ma da wannan nasara da aka samu kan shari'ar da ake yi akan abin da ya shafi wato rikicin jam'iyyar ADC ɓangaren shugabancin jam'iyya, wanda David Mark da shi da Nafi'u Bala, wanda kuma kotu ta tabbatar da dama yau ne za ta yanke wannan hukunci kai tsaye akan wane ne shugaban jam'iyyar ADC, wanda kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da yake ba jam'iyyar tsaiko idan aka yi duba da irin yadda ita jam'iyyar ADC ta shigo da rikici musamman ma na ɓangaren shugabanci, wanda ya zamto cewa akwai ɓangare biyu, akwai 'yan ɓangaren David Mark da kuma ɓangaren Nafi'u Bala. To a yau dai an yanke hukunci inda kotu ta tabbatar da cewa wato Nafi'u Bala ba shi ba ne shugaban jam'iyyar ADC kamar yadda yake ikirari. Wanda ya tabbata a yau shine David Mark, kamar ɓangaren su Atiku kenan da Kwankwaso da kuma su Peter Obi. To wannan dai dambarwa da ake ci gaba da bugawa musamman ma kamar yadda kuke gani a yanzu haka, wato wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ADC ne waɗanda suka halarci ɓangaren a wajejen taron ko kuma in ce wajejen yanke hukunci a babbar kotu da ke zamanta a Abuja, wanda a nan ne aka saurari wannan ƙara kuma aka yanke wannan hukunci kai tsaye domin a tabbatar da shin wane ne shugaban jam'iyyar ADC kamar yadda take fama da ita ma rikicin cikin gida. To sai dai a yau dai an yanke wannan hukunci kai tsaye inda aka tabbatar da wato David Mark shine shugaban jam'iyyar ADC, musamman ma kamar yadda kuke gani ake ta shagulgula. A nan ɓangaren kuma da kuke gani inda ake zantawa da lauyoyi ne domin su yi jawabin asalin cikakken abin da ya faru a wannan shari'a da kuma yanayi da kuma hanyoyin da aka bi kuma aka samu wannan nasara kamar yadda kuke gani. To ana dai ci gaba da murna musamman ma a kan wannan shari'a da aka gabatar a yau ta tsakanin Nafi'u Bala da ɓangaren kuma su David Mark, wanda ya tabbata yau dai David Mark shine shugaban jam'iyyar ADC sakamakon kamar yadda shi Nafi'u Bala yake tabbatarwa.
Arise and shine, Nigeria. This is our time. Nigeria is a great country. Everybody come out massively. No more fear, no more intimidation.
Set Nigeria free today. Nigeria is free.
Yes. This is the beginning of Nigeria's freedom. This is the beginning of Nigeria's freedom.
Thank you. Thank you. And I'm happy this happy. I warned them, I say, if today that one is not, we will drive him away.
Yes.
My brother.
Yes.
Thank you. Thank you. Thank you.
Check those girls, make them Well, I dey happy. I no see as I no wan make I laugh too much, but they say
Thank you.
Come, come, come here. Na two, I come go back office.
Yanzu ya fara siyasa.
Celebrations everywhere.
What the government needs. My
Yana can shi.
You have my number. I send a WhatsApp to you later. Thank you.
I hope you come on Seun show today or something.
Well, I will come. I will come.
All right, congrats.
Maybe not today, but I'll come.
All right.
Thank you very much. Thank you.
Life, life.
Are you from Kogi? Kano, okay.
Congratulations, sir.
Congratulations, sir.
Wannan nasaran ba wai 'yan jam'iyyar ADC kaɗai ba. Ai ko kina nan da kika ji da aka yanka wannan hukunci, gabaki ɗaya wannan garin ta amsa cikin sowa, wanda ya nuna cewa wannan hukunci da ta yi, wato ta tsare mutuncin demokradiyya kuma ta dawo da zaman lafiya a Nigeria. Domin inda ba wannan shine hukuncin da aka yi yau ba, ba ni tsammani da yanzu da muna nan da ke muna wannan. Saboda haka ita kotun koli ta nuna bayan da ta yanka hukunci, ta ce aikinta tana na aiki ne wanda tana ta ɗauke ta da muhimmanci, domin bayan hukuncin su sai Allah. Ya ce to wannan aikin na da nauyi da yawa, saboda haka yi haƙuri da su, amma za su yi ƙoƙari su yi wa kasa da kuma 'yan Najeriya adalci. Kuma mu a 'yan ADC yau mun ga adalcin su.
Na zo makare, amma na san akwai tambayar da aka ma game da komawa.
TGC ne labai.
Eh, mun yi interview da kai jiya. Kan za su koda rabin minti ne kai mun bayanin wannan hukunci da aka ce ku koma wancan kotun, kamar menene ko fata da kuke da shi?
Ba a ce mu koma wancan kotu ba, a yi gyara a wajen. Abin da yake gaban wannan kotu shine abu guda biyu. Shin daidai ne ko kotun ɗaukaka kara ta ce ba mu yi daidai ba don ba mu nemi izinin da baka muka kawo wancan a appeal? Na biyu, muka kalubalance umarni ta bayar cewa mu koma a inda muke kafin aka zo kotu. To kotun koli ta ɗau lokaci ta yi fasara, ta ce wannan bayanin ma yana da sauƙi. Ta nuna cewa ina ne ake kafin aka shigar da kara, wannan wurin ne ya kamata a koma. Ya ce amma ba a nan ne aka samu kanmu ba. Sai ta koma ta ce to amma wannan shi umarnin da wancan kotu ta bayar, waye ya aike ta? Shari'a na gabanta ne? Shari'a na kasa ne? Ita kuma ta hau kujeran karambani ta ba da umarni. Ita kotun koli ta saukar da wannan umarni kuma ta dawo da shugabannin na jam'iyya bisa matsayinsu kafin za mu saurare shari'an da yana kasa.
Kuma kada ka manta, dama an sa ranar yanka shari'a na kasa nan, amma ka dakatar da shi cewa sai an ji wannan. Saboda haka daga nan za mu kuma za su yanka shari'a. Abin da ya biyo baya daga nan za a ci gaba, ma ADC za a ci gaba da yakin ta sai an gama shari'a.
Ya aiki ya fama da kai da sai mun waya kenan.
Bari za mu okay, to ba damuwa.
On the basis of the order of the Court of Appeal for accelerated hearing. The order for accelerated hearing was on the subject. So nobody challenged that order. So that order is still subsisting.
So, sir, just like last clear terms, what do you understand by when the court said that the judgment succeeded?
Now, I have now explained to you that the judgment succeeded and only in respect of ground 7. Out of 7 grounds of appeal, 6 failed. The 5, 7 grounds of appeal, grounds 1 to 6 were in failure. Supreme Court dismissed them. The ground 7 that succeeded is limited to the narrow issue of separation of status quo ante bellum. Should the Court of Appeal have made that order? Supreme Court said no. That the only court that can make such an order is the court that still has case pending before it, which is the federal court. So that is the only narrow issue of this case. It failed on every other ground.
Thank you very much, sir.
That is now for the courts to decide. That's for the court to decide that issue. That issue, that question, the question you just asked, did not arise from decision at all by the Supreme Court. The Supreme Court did not enter into such an issue to decide it. Whether this person is the chairman, whether this person, that issue is not at all. It fell within a very narrow technical Was the Court of Appeal right to decline to hear
Didn't go into the matter. For INEC to decide?
That's all. And Supreme Court said yes, they were right, but they were wrong to have made that order.
Sir, so on that basis of INEC
Remove him, delisted him.
INEC did not remove anybody.
They recognized him.
INEC simply acted on the order of the Court of Appeal.
Okay, so in clear terms, what we're trying to understand is now that that order, the written law has been vacated, does that now mean that INEC will be
You see, let me emphasize, because what we are dealing with now is the principle of law. The most fundamental principle of law is that whenever, and I repeat the word, whenever a case is seeking for an injunction, that do not do this, do not do that, whether an order is made or not, you act at your own peril if you go ahead to do what is being sought to be restrained. Because if the case succeeds, you are going to do everything you are going to be reversed. That's the effect of it. You act at your peril. This is the decision of the Supreme Court itself in Ojukwu and Lagos State Government. It's an old case, 1996. So this is a firmly established rule of law. Whether an order is made or not, the moment you are aware of an injunction, you have to just simply stop doing what you are doing and respect the authority of the courts to decide the case one way or the other.
Please let's have your full name, sir.
The name is Robert Enukwu SAN.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Thank you very much, Justin.
One more, one more.
Okay, Barrister Kingdom.